Khadija ki yarda da mu, kadimanki yau muka so mu zamo, rauni yana da daɗibar mu. Khadija ki yarda da mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu shiga abin da ya shafi ci gaba dangane da abin da ya shafi almar'atu wadda'awatul ilahiyya. An gama mana kawo misalai akan matsayi na Sayyida Asiya da Sayyida Maryam mahaifiyar Annabi Isa da suka ɗauka a lokacinsu, kowace da yanayin da ta taso ta samu kanta. Ita Sayyida Maryam, al'umman zamaninta ga yanda suke, ko da bautan ne ma da ake samun khadimai na masallaci da yake lokacin ta ba maza. Babban sirri, kamar inda Allah ya ce mata da mahaifiyarta ɗin Hanna, walaysa dhakaru kal untha, aikin da za mu yi da macen to namiji ba zai mana ba. An lura, walaysa dhakaru kal unsa. To daga ciki har da lokacin ta mata ba sa zuwa gurin ibada. Ita kuma ta yi wa Allah nazar, in ka bani ɗa zan mai da shi mai hidimin masallaci. Kuma al'ummar su gaba ɗaya sun san me ake nufi da nazar. To Allah ya san an yi nazar ɗin nan a addinance, su kuma ko mu ce a al'adance sun hana mata su haɗa a dama da su a cikin addini. Sai aka bata ya mace, kuma Allah ya san tasa ce, hadima masallaci ce. To da mata suna yi kenan, to shi kenan. Sai ya zama ita sai da Hanna da ta kai ta tana zaune a masallaci ɗin nan. To abubuwan da ya faru, zamantakewarta, abin da suke kyama da mata an sun je masallacin, sai suka ga ita sai da Zainab ba haka take ba. A lokacin ta ma inda ka ɗauke Annabi Zakariya, to babu wanda ya kai ta a yawan ibada sai Annabi Zakariya da yake a matsayin annabi, sai kuma ɗansa da aka haifa masa wanda ya zamo duk shekara ɗaya ne. Da haihuwar sai da Maryam da ta yi na Annabi Isa da haihuwar Annabi Zakariya, ina jin Annabi Zakariya ne ya riga ya Annabi Isa ko da 'yan wata ko biyu ne ko uku ne, na manta, amma dai watanni ne. To kaga annabawa guda biyu ta rayu da su, ta haifi ɗaya ya zama annabi uku. An lura? To amma ya zama rayuwarta gashi nan an ɗauko ta zama mana abun koyi ga mata waɗanda suka samu kansu a irin wannan yanayi. Misali mace ta fito a gidan limamai ko gidan arammomi. Mun ga ana samun mata marubuta Ƙur'ani, ko kwanan nan an nuno wata yarinya 'yar shekara ko 13 ce tana rubutun Ƙur'ani. To kaga ashe mata komai ba abin da ba su yi idan Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su. To wannan dai an kawo mana su ne su zama mana misali, abun koyi. To sai ya zamo da aka gama batun su ita da sai da Asiya, to an ba mu labarin sai da Khadija, manzon Allah ya gwama ta tare da su. Dukkanin su huɗun nan sayyidatu nisa'i ko sayyidatu nisa'i hinna ne. To sai ya zamo manzon Allah ya sa Sayyida Khadija a ciki. To duk da satin da ya wuce mun haɗa da batun Sayyida Khadija ko, to yanzu za mu tashi al na'am al na'am arba'u niswa ko ya kuke jin tsoron faɗa? Eh, naku ne littafin, naku ne fa, sai gumi nake a ciki ne ma. Arba'u niswa ko niswatin, mata huɗu, ya ce sayyidatu alamihinna, su ne shugabannin lokacin su. Alam ana cewa da alhamdulillahi rabbil alamin ko godiya tabbata ga ubangijin talikai. To su aka ce mata hudun nan dukkanin su sayyidati a alamihinna, shugabannin alam ɗin lokacin su ne. Kaga ba mata ba kenan, ba iya mutane ba. An lura, ko da dabbobi na ƙwarai suna ɗauka dirasa ta rayuwa a wajen waɗannan matan guda huɗu da aka kawo mana. Duk da ana cewa alami abin nan, inna Allaha tsafaki wa taharaki wa tsafaki ala nisa'il alamina, ba ka ce sai da Maryam ba, kaga ya cika. Manzo Allah ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. To ita sai da Maryam a lokacin ta ita ce sai da nisa alamiha, alami zamaniha. Sai da Asiya ita ce sai da nisa alami zamaniha. A wancan lokacin duwar da ta rasa sai da Asiya to ba ta da shugaba.
Wadda ta rasa Sayyida Maryam a lokacin Sayyida Maryam ba ta da shugaba. Wadda ta rasa Sayyida Khadija a lokacin manzon Allah, al'umma annabi, to ta rasa shugaba. Kai, kun yi lalime fa babba. Kun lalimo shugaban mata gaba ɗaya. Ka gani ko? Matan lokacin manzon Allah. Ita kuma Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ita tun daga Adamu ne har zuwa ƙarshe. Sayyida Khadija ma tana ƙarƙashin ta. An lura? To kaga ashe Sayyida Khadija ita Sayyidatu Nisa'i Alami zamanin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yatta kuma ta haɗe da nata shugaban Alhamdulillah Muhammad wa ali Muhammad. To gaskiya ba ƙaramin gamdakatar aka yi da wannan dace ba, shi yasa masu sha'awa suke gibda ina ma dai su ne, wasu kuma su ce ina ma da su, shi ma duk gibda ne. Hasada kuma, ya za a yi wa'annan yara a ce su ne suke tuna da Sayyida Khadija, ai babban Allah ya kai ba a fara ba sai su. To wannan kuma hasada kenan, an lura? Wadda kuma ba ita ya kamata a ce, ban ce akwai masu hasada ba, amma dai akwai masu gibda suna ta buri, ya za a yi mu ma mu kasance a cikin hadimai na Sayyida Khadija salamullahi alaiha. An lura? To shine ya ce to su hudun nan su ne shugabannin mata na alamihinna. Alamihinna jam'in su kenan. An lura? Sai ya ce wace ce? To kamar in kai tambaya aka ce Maryam binti Imran. Akwai Maryam ɗin Imrana, wa Asiya binti Muzahim, da Asiya binti Muzahim, wa Khadijatu binti Khuwailid, da Khadija binti Khuwailid, wa Fatima binti Muhammadin. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Sai aka ce wa afdalahunna, ita ce alaman Fatimata, wacce ta fi su mafificiyar alaman ita ce Fatima. Ka san ɗazu mun yi karatu, an ce mana zayyana sama a duniya bi zinatin kawakib wa hifzan min kulli shaytanin maridin. Muka kawo cewa sama a duniya, saman wannan sama ta kusa, ita ce saman duniya wannan tamu ta kusa, an mata kwalliya da taurari a abin nan. To sai muka ce iya nan duniya kenan tamu, wadda a samanta akwai wata, saman wancan akwai wata, sai an yi bakwai. Sannan Allah ya ce wa inna lamusiuna, za mu yalwata ta. To kaga sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, a lokacin ta duk duniya ai annabi shine shugaba ko? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To duniyar ƙasan nan gaba ɗaya sai da Khadijatul Kubra ita ce shugaba ta matan wannan duniyan ƙasan da muke a cikinta, wannan tamu tana. In aka tsallake sama ta ɗaya, to wannan kuma sai Muhammadu Rasulullah, sai Fatima ta Zahra. Sama ta ɗaya samanta da mata, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta bakwai, duk wannan su kuma na Sayyida Zahra ne. Shi yasa aka ce wa afdalahunna alaman Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi, wanda ta fi su yawan alam alam. An lura? Kaga sai da mana ai iya kabila su ne ma. Asiya ita ma iya kabila su. Sai da kai ta zo ta fi su da yawan alam ita duka, da nasin da na wanda ba nasu ba, in dai a wannan doron duniya suke suna ciki. Ita kuma sai da Zahra da ta zo sai ta haɗe kaunaini daga sama ta ɗaya har ta bakwai, duk nisa ɗin da suke nan ƙarƙashin jagorancin sai da take. Mutane ne ko ba mutane ba? Dama alami ne aka ce halittu. An lura? Haka kuma abin da ya shafi daga ƙasa wadda muke kai ƙasan mu akwai wasu, ita ma an tafi an tafi ƙasa sai ya je ƙasan bakwai. Misalin da na yi mana a nan lokacin da muke karatu, in ce kamar misali mutum ya samu saiti na samiru guda biyu. An san saitin samiru ta can sama za ga ita ce mafi ƙanƙanta ko? Wadda take kanta ta fi ta, wadda take kan wadda take nan, haka a je ƙarshe ka ganta ita ce babba. To ita ma saman mu nan wannan ita ce ƙanƙanuwa. Ta ƙasan mu ta fi mu girma, ta ƙasan ta ƙasan mu ta fi ta ƙasan ta ƙasan mu girma, haka ita ma har a je ƙasa ta zamo a babba. To sai mu kaddara kamar sama ita ma bakwai ce, sai a kifa ta, a ce ka kawo saitin samiru guda biyu, sai ka kife su a saiti saiti din. An lura? Sai ya zama kowace in za ka fara, in za ka yi sama mafi ƙanƙanta ita ce a nan ta farko, mai binta ta fi haka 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 har ya zama. To kamar haka nan duniya take. To kaga mamlakar sai da Khadijatul Kubra ita ce ta ƙarshen tsakiyar nan. So ita kuma sai da Maryam da Asiya a wannan ƴar ƙaramar ta tsakiyar nan ana aka ɗan tsakura musu, aka tsakura musu, da sai da Khadija aka fito za ka ce da an haɗe mata. Ita kuma Fatima ta Zahra aka ce duk naki ne. A gani? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma ai gidan wace ce? Alhamdulillah, ita ce ta zama ummul kull ina Khadija ko? To shikenan. Saboda haka Wannan shine batun da aka kawo mana. Wa Khadijatu bintu Khuwaylid wa Fatima binti Muhammadin, aka ce wa afdaluhunna alaman Fatima, wadda ta fi su yawan alam ita ce alam. To wannan shine yawan alam din na Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Kamar na ga ya sa namba a karatunmu na jiya da muka yi, wanda muka faru akan Sayyida Khadija, sai muka manta ba mu duba namba ba, da yake daman kuma an dan matsi ne ko mun dan tilasta ne, laumar ƙarshe ce muka ce a raba ta ko kowa ya cinye. To akwai lambar ta gashi nan, ya ce inda ya samo hadisin. Kun ga lambar? Me ya ce? Asadul Ghaba ko? Sunan littafi ne na wani bawan Allah na tarihi ne, Usudul Ghaba ko Asadul Ghaba. Ana ce ma juz'i na 5 shafi na nawa? Na'am? Da takwas. Bakwai sama take kallo ko? Ko ni ne na manta? Sama ta kalla? To, kace ni ne na kalli ƙasa saboda azumi. To, insha Allah. To, saboda haka 537 ko? A cikin shafi na 500, a juz'i na 5, shafi na 537 nan za a samu wannan magana da aka kawo ta cewa manzon Allah ya gwama Sayyida Khadija sallallahu alaihi wasallama a cikin su Maryam da Asiya. To wannan kuma da muka kawo ga lamba nawa da muka gama yanzu. Kun ga lambar? Ita kuma lamba nawa ce? Namba 2 ko? To mu sako ƙasa mu duba a ina ya samu. Zakhairul Uquba shi ma littafi ne, shi kuma shafi na 44 ne a cikin littafin, sunansa Zakhairul Uquba. Wanda suke da yan uwa a waje sun tafi karatu su riƙa cilla mana in an ji sunan littafi a ce da Allah a rubuta, ki ce mata in za ki samu wannan, in mai yawa ne kuma ki ce to shikenan a bashi ma gan shi a cikin abin da ya shafi waya. An lura? Amma kamar shi wannan Usudul Gaba ko kaso kurmi an je ana samun sa da yake na duniya sunna, ita ma Zakhairul Uquba din an je za a iya samu tunda ɓangarorin sunna ne. An lura? To shikenan sai mi gaba. Sai me? Warawa ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya rawaito daga ya cewa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ce khatta fil ardi arba'ata khutwa. Yayi manzala khatta fil ardi arba'ata khutwatin, manzala yayi zane huɗu a ƙasa. Ana zaune wata ran cikin sahabbai, sai manzala ya sa hannunsa haka ya zana ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya fidda zane guda huɗu a jere. Da ya zana sai ya ce na'am, arba'at khutwa ko zane huɗu. Kala sai ya ce atadruna ma hadha, ko kun san me wannan na zana? An lura? Ka san an mana batun Malam Zirke dan Muhammad da waye ne ɗayan a Ruwan Bagaja? Da yake ku yanzu karatun ku ke na addini, ba ruwan ku da Ruwan Bagaja, ruwan bagajan ku tare sai da Khadija. Amma yan fim ma na ga sun taɓe ko wani malami da yake bai ƙarancin ilimi ya zo garin mutane ya zauna yana ta batar da jama'a ta hanyoyi daban-daban. Sai wani malami mai ilimi ya zo garin, sai ya ce masa, sai ya ce da wannan mai Malam Zirge ɗin, sai ya ce masa abin da kake ba daidai ba ne, baka da ilimi, jahili, kaza kaza. Kuma da gaske ne, shi Malam Zirge da yan kadduro yake tafi da jama'a, shi kuma wannan babban malami ne, ilimi yake da shi. Amma da ya zo ya kuskure hanya ta tabligh, akwai wasa'il tabligh da ake bi in za a yi tabligh. Da ya bi wasa'il tabligh yana iya duka gaban Malam Zirge ɗin ya nuna shi karatu yake. Alabashi ana nan wata rana Malam Zirgen ya ga dama ya dan wakkala shi wani ɓangare, sai ya rinka hanyar hikimomi yana isar da sako. To sai bai haka ba, yana zuwa ya ce da Malam Zirge jahili ne. Shi kuma Malam Zirge kamar ɗan sanda yake, ya iya makirci kala kala. An lura? To sai ya ce to a zo a yi muƙabala. Shikenan sai aka ce to a zo a yi muƙabala. Aka zo, kai malami ka to da littattafan ka da yawa. Kai Malam Zirge da ka zo ana zuwa ka ce ka gani, kun ga alamar jahilci. Wasu ya ebo littafi ni yana nan kuma ƙarya yake bai da kuma fanko da shi holoko ne. To sai ya tara jama'a ce zo yanzu bari jama'a kamun mu fara. Sai ya zane haka, sai ya ɗigo. Me za ka ƙaddara? Nun. Sai ya ce to ku zo mu gani, sai in dawo gane. Sai ya zane, sai ya ɗan ɗigo. Sai ya ce tun da ka ce kai malami ne, wannan me na zana? Sai ya ce nun. Sai ya ce jahili banza, da ka ce za ka zo kai jayayya da jama'a ku leƙo. Sai aka leƙo. Da Allah wannan me na zana? Sai aka ce farin wata ne tsayawan fari. Dan da su jahilai ne ba san nono ba. Wata ne tsayawan fari. To ka ji ya ce me ma ka ce? Su ba san ma nun din ba, balanta ne ya nuna ta. Ya ce to me kuke jira da shi? Sai suka ɗebi sanduna suka kori malam. An lura? Sai suka kore shi daga ganin cewa yana jahilin sa zai zo ko wata ma bai san sunan wata ba, kaji wai zai wa mutane wauta. To sai suka kore shi, kaga sun kori karatu daga gare su.
Shi kuma bambancin ya kuskurewa wasa'il tabligh ne. An lura, in zaka yi tabligi to baka zuwa wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Annabin ma haka aka ce, fa yasubbullaha adawun bi ghairi ilm. Kaka zagi abin da suke bauta ba Allah ba. A'a, sai su dura Allah zagi. Yanzu ka zo ka dura baban mutum zagi, in ya tashi me zai yi? Kaga naka zai zaga ko? To saboda haka ta abin bautar mutane ba a zuwa dura masa zagi. A'a, magana ake ta ilimi. An lura, ni na abin bautar shi yake ruwa, ya saukar da ruwa mai shuka, ya fito da rana da wata da wane ne. To ana nan su aka ce to ai kuma shi ne mu. Yake ce to a kuma yanzu ba su kuke bauta ba ko? Wannan da kuke bauta shi me ke iya yi? Ko ihu muka ji wuta ta kama dai ku ɗauke shi daga nan, in ba haka ba sai ya ƙone. To ubangijin yake buƙatar taimako. To shine dai wannan malam zirke suka kore shi. Me ya ja muka yi wannan magana? Hmm? Yawwa, saboda nan ne muka ɗauko ai koyi da to kada ka san wani in ka an ce manzon Allah ya zane guda huɗu, in dai mutum yana karanta tatsuniya to sai ji ta yi kama da tatsuniya. To wannan ba tatsuniya ba ce, ilimi ne kuma tabbas ne ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dattawan malamai na tsoro in sai gani da mutane irin yan dada sun sani. Yanzu kana wannan magana sai a ɗauka to ai wannan labari kake, tatsuniya ce. Ba tatsuniya muke ba. Shi manzon Allah da gaske wata rana yana zaune cikin sahabbansa yayi zane guda huɗu. Bayan ya gama zanen sai ya ce musu atadaruna ma hadha, kun san ko me wannan na zana? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzon Allah su ne suka sani. An lura, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ko Imam Ali manzon Allah ya tambaye abu bai taba cewa da manzon Allah na san kaza ba. Ko Imam Ali manzon Allah ya ce me ma'ana kaza, ka san kaza, zai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ba alima ne ba, a'a su suka fi sani. Ko a marja ai ana ce ma'ana akwai a'lam ko? Yawwa, ma'ana ba wai bai sani ba, amma Allah da manzo sun fi ni sani. Haka kuma ya tarbiyantar da sauran sahabbai. Imamu na Ali da manzo Allah ya tambaya sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma kamar yadda Allah ta'ala ce abin nan wa shawiruhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In zaka yi al'amari ka shawarce su. Ai kaga akan ta gyara zama a ta kawo manzo Allah shawara. Kamar yanzu misali mun ma ajiye lokacin annabi, mu dawo lokacin sai in yayi ga dama yakan je ho tambaya cikin yan uwa dan ya gane wane ne ya san me ma'anar jagoranci, wane ne bai gane jagora ba. Jagora ya ma tambaya ka ba shi amsa. Ai wasu ko sunan su ya tambaye su ba lallai su faɗa ba, sai aka makalla. An lura? To amma in gara in sunanka ne, ya sunanka? Wane kaza daga gari kaza. Amma shi ma ya tambaye ka ne ba dan bai sani ba. Sai ba? Za a sha mamaki. Ya wuce nan ilimin sai. To shikenan. Yanzu me ya ja ne wannan maganar? Ba a magana akan aiwa Allahu wa rasulu. To bari in kawo question ko in ce misali. Akwai misali da ya taɓa faruwa gaban sai suna tare da ƴan uwa. Wata rana sai ya yi wata tambaya. Ya ce yanzu menene hukuncin ɗan da babansa ya nemi kuɗi na haram, ya auri mahaifiyar yaron da kuɗin haram, ya ci da ita da kuɗin haram, aka haifi ɗa ta wannan hanyar kuɗin haram ɗin, shi ma aka ci da shi da kuɗin haram, wannan yaron me matsayinsa a musulunci? Sai da ya taɓa jeho wannan tambayar. Aka dinga ba da amsa, aka dinga ba da amsa, aka dinga ba da amsa, aka dinga ba da amsa. Shiru! Ba wanda zai ce yi. Sai da aka jima sai ya ce ga malam Turu nan a zaune ya san amsa, amma shi kuma yanda Allah ya yi shi kuma baya magana gabana in ba ca ne ya yi ba. An lura? La Muhammad. Kaga shine yake koyar da mu irin abin al-Imam Imam Ali. Jarabawa ce. In jagora ya tambaya akan abu, jarabawa ce don a gane suwaye suka san kansu, suwaye ba su san kansu ba. Malam Turu sai bai taɓa musu tambaya inda akan wani abu ne a hakamu na addini ko wani makamancin haka, face sun yi shiru, sai dai sai da ya faɗa. To shine sai ya ce gashi nan Malam Turu ya san amsa, amma shi kuma haka yake baya magana gabana sai na ce yayi. Sai na tambayi wanda ya kawo mana labarin na ce to sai din ya ce ya ba da amsa? Ya ce a'a bai ce ba. Yanzu kenan har yanzu wannan amsa ba a same ta ba. Ya ce haka ne ba a same ta ba. Sai ko gashi kwatsam muna karatu a cikin hamsunan darasan sai muka tadda tambayar. Shi ma mai littafin haka tambaya ya sa kwashin ya ce me matsayi bai ba da amsa ba shi ba.
Waye Khamsuna Darasin Fil Akhlaq? Waye Mafatihul Jinani? Abbas al-Qummi. To shine yayi wannan babban sufi. Amma shi ma tambaya yayi meye matsayi ya kawo, sai ya sa kwashin, sai wuce magana bai bada amsa ba. To ma da muka zo tambayar da yayi ne sai muka karanta ta ana. Sai na tuno na ce okay, irin wannan tambaya an ce wata rana sai ya taɓa wa ƴan uwa ita. Wasu suka ta bada amsa. Sai da ce ga malam Turu nan ya san amsa. Amma shi kuma haka yake bai magana a gabana sai na ce yayi. To yanzu tun da sai na ce ya ce ya faɗa amsa, ya ce a bai faɗa ba. Har yanzu amsan ba san ta ba kenan, ya ce eh to kaga wannan yaron har yanzu bai da matsayi. Ko yanzu waye zai ba mu amsa kenan? To yanzu in malam Turu baya duniya yanzu shi kenan wannan amsa. Na'am? Da tafi? To shi kenan bari mu ban mu anan kowa ya je ya wasa kwakwalwarsa. Kowa ya wasa kwakwalwarsa. To nan yanzu manzo Allah ya zane guda huɗu ya yi tambaya. Wa ya san wannan abin da na zana? Sai suka ce Allahu wa rasulu. Kaga sunnar Imam Ali ce. Dan mazowa Imam Ali ba sa ba manzo Allah shawara. Amma ba akwai mutanen da aka ce suna in sun yi musu in ya ce kaza annabi ya ce kaza sai a saukar da aya a ce da annabi kaka ƙara musu da shi, bi abin da ya faɗa. Ba akwai ba? To wannan kurun kus duk ɗan halal ma baya musaya yayi da manzon Allah. Masanin jagora na haƙiƙi a baya musaya yawo da jagora. Ko yanzu kaga mutum ya tsaya gaban sai ana magana ko sai ya faɗi magana. An taɓa ba mu labarin wani mutum shi ma a gaban sai ya kawo wata magana. Wani abu ne sai da ya ce kai ai aka rama kallawa dan baka shiga mutane ne, ai ba zai yiwu ba. Ba zan faɗa muku sunansa ba shi wannan. Amma wannan na mutum da alheri yayi na faɗa malam Turu kuma an gaya mana matsayinsa ne ko? Amma wancan na san shi wane ne amma ba zan faɗi sunansa ba. Sai dai yana faɗan magana ya ce ai kaza ci ka a karɓa kallahu ai dan baka shiga cikin mutane ai ba zai yiwu ba, ai kaza kaza. Ya yi dariya ya ce to kun ji abin ba zai yiwu ba. To kun ga ba a wa jagora haka ko? To sai mu dage mu saitu mu nutsu mu kar Allah ya sa mu zama masu yi wa jagora irin wannan. Ko tambaya ya je ho jaraba ce. Yawwa, ba wai yana kawai ana so a ga wane ne wane ne ba wane ne ba. Da kaga mutum ya gyara zama yana ta bada a hanyar tattaki an taɓa haka da su shak turu ai. Da wani mutum wani ɗan mara kunya saura faɗin in ka faɗi wata inkiya ka a gane. Sai shak turu ya ce kaza za a yi. Sai ya ce maza wannan ba zai yiwu ba. To akwai malam Mustapha fa zuba a kusa. Ka san akwai gwafa da ake kafa in an je masauki a hanyar tattaki ko sai ya zuro ɗaya ce dan uban ka malam Turu sai aka riƙe shi zai barar da shi. Haka to akwai irin wayannan marasa kunya za su iya yi wa har sai din ma ya faɗi magana. Gashi ma wannan ya ce a ai aka makalla dan ba ka shiga mutane ne kaji ba. To kun gani kar mu yadda irin wannan siffar ta kama mu ko? To manzo Allah ya zana ya ce kun san wannan me na zana? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su ne suka sani. To sai manzon Allah ya ce me? Kuna ganin wajen? Me ya ce? Ya ce mafifitan matan alam ne talikai gaba ɗaya halittun da Allah ya yi. Wa'annan zanen da ne guda hudun nan su ne jagororin matan a talikai gaba ɗaya. An lura shine sai ce afdal nisa'i ahlul janna ne mako? Kayya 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 magana ma an yi taraki da ita. Su ne a aljanna wa'annan ba sama da su. Su ne mafifita. Khadijatu bintu Khuwailid kaga nan zai fara da sai da ko? Me yasa? Ai an je aljanna. Ita ce ta farko a can. Sannan sauran su samu nan sai kuma sai da ta game gaba ɗaya. An lura? Dalilin fara da sai da Khadija nan ba fara da Asiya da Maryam ba. Ai an bar nan, an bar duniya nan ne su suka samu. To su kuma sai da Zahra da sai da Khadija har aljanna. An lura? Amma fifiko ne bayan fifiko. Sai ya ce Khadija bintu Khuwailid wa Fatima bintu Muhammad. Kun gani ko? Kun ga a can da su aka fara a can ko? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sai wa kuma? Sai Maryam binti Imrana mahaifiyar Annabi Isa. Sai Asiya binti Muzahim imra'atu Fir'auna. Ga nan ba nan ya ajiye mana. Masa ko ƙasa zai gaya mana bayan nan da ya kawo shi ma akwai inda ya samu. A ina ya samu? Ya ce ya samu a cikin littafin Said Muhsin Al-Amini. Kun san littafin Amini ko? Allama Amini da ya kawo abin nan ɗan al'akabaru lirrida ɗin nan.
Da Uyunu Akbar Lirida da sauran littattafai da dama. To dai wannan shine Sayyid Muhsin Al-Amini ya kawo a Ayanu Shi'a. Kaji littafin sunansa ma haka nake, a Ayanu Shi'a, juz'i na 1, shafi na 312. Alhamdulillah. To anan ya samu wannan magana ta manzon Allah ya yi zane a littattafan sunna. Ko ga yana rututu wannan ma kaga ai littafin na sunna, ruwayo sunna yake kawa, amma nan sai ya leƙa ya shiga na Shi'a ma ya ɗauko mana. To shine wa bi hadhal bayan, yace to da wannan bayani ne haka yake annabawi alkarimi, da wannan bayani na annabta alkarimi mai girma mai karamci, yace tudau Khadija qudwatun wa uswa, ai tuj'alu, tudau bi ma'anar tuj'alu, ake sanya Sayyida Khadija ta zamo, ko ya sanya Sayyida Khadija ko Sayyida Khadija ta shiga qudwatun wa uswa, ta zama qudwa, ƙa'ida, jagora, wa uswa kuma a bar koyi. Qudwa daga nan ake cewa ƙa'id, Allah sai kuma ta zama wani wa uswa, abun koyi. Wannan misalin da manzo Allah ya kai ita ta gwada cewa Sayyida Khadija lalle shugaba take kuma abun koyi. Wa mathalan a'ala lirrijali wan nisa'i, kuma abun buga misali na ƙarshe ga maza da mata. In mutum yayi abu ya ce ai haka Sayyida Khadija matai, haka manzo Allah. In mutum ne yana da matarsa ya taba cewa da ita wata magana, a ce wani baka da kunya, a gaban mu kake cewa da matarka "I love you"? An lura ka san sai sun taba yin ko malam Turka ya shinkafi mu'tamar na ƙarshe da aka yi, yake cewa yanzu a cikin burazuwa ne yake iya cewa da matarsa "I love you"? Aka kyalle kyalle da dariya, baka baka baka, aka ce ai aka magalla "I love you" ta fa zama babba, ta girma, an ta wajen 30 baya ce i din. To shi ne ko aka dinga bugo waya gida. Sista tana gida ya ta ji mijinta ya bugo waya, da ta ɗaga in yace "I love you", ta a baba Dalla da wai kai ne kai a wa baban alƙ malam Turi. Sai aka dinga bugo waya daga Shinkafa duk aka zagaye Najeriya har na wajen Najeriya. Sannan sai da ya buga waya ya ce da sista "I love you", sannan hankali ya kwanta. Aka yi ta dariya, ya ce ah, dama haka ne? Ce i ai ita ce har abada wadda ya kamata ka rinka maimaita irin wannan kalmar. Ita ma sai ta ji ƙarfi a jikinta, ta ji daɗin girki mai daɗi rannan a gida ko. To shi ne abin da abin nan malam Turi ya faɗa ko. To shi kenan sai yake cewa to ita ce abin koyi a'ala. To kaga in yayi wannan, ai mun gani anan manzon Allah anytime har bayan ta ban duniya ya dinga cewa I love you for Khadija ko. Bari in faɗa mana da Hausa, ana uhibbu Khadija ko, haka yake faɗa kullum. Duk inda ya motsa ya zagaya ya ce ha, ina son Khadija salamullahi alaiha. To kaga in mutum yana yawan cewa da matarsa "I love you", in wani ya ce wai ba shi da kunya, a gurin waye koya? Yawwa, illa iyaka sai mu aje ita kalma wancan ta "I love you", tunda ba a san ta ba, ana ganin kalmar yan iska ce ko. To in ya ce ina son ta, ba shikenan ba? To ko kuma ina ƙaunan matata, ba shikenan ba? To ai duk ɗaya ne, fasara ɗaya ne, ba sai ka faɗa da wancan na zamanin ba wanda mafi yawan mutane suna masa kallon kai wannan ba maganar mutanen ƙwarai ba ce ba. An lura? To shine. To saboda haka abin koyi ce Sayyida Khadija ga maza da mata. An lura kowace mata ta iya ita ko kun san ai ba ma a san so nawa take gaya manzon Allah wannan kalmar ba ko. To shine. To saboda haka ila jambi Asiya ko tuzau ila jambi Asiya, wancan tuzau ne zamu koma. Aka sa ta daura da Asiya wa Maryam da Maryam almadhkurataini, wanda aka ambace su su biyu, jam'i tathniya, fil Qur'ani, a cikin Qur'ani alkarim mai girma. Fa nataqul aya, ƙiriƙiri aya ta furta, aya ta furta, fa nataqul aya, aya ta yi furci da me? Wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna. Allah yana buga misali ga mu'minai da matar Fir'auna, ka gani? Kuma wa Maryam ibnata Imrana, aya ta furta kamar yadda Allah ta'ala ya kawo misali da imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kin ga waccan a gidan Fir'auna take ta raya ta girma, ana cewa shine mijinta. Yanzu ta shiga layin matan manzon Allah gobe kiyama a aljanna. Ita ko Maryam ko auren ma bata yi ba. Sai kuma ga wasu matan annaba ne su bi su ma, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Matan Nuhu da ake ce mata Wa'ila, babar Kan'ana ko, wanda suka daɗe suna wahalar da shi, annabi Nuhu mijinta ne. Sai ya zamo Allah ya ce khanat kanata da kaulasan na farko, kanata ta abdaini salihaini fa khanatahuma.
Da ha ƙarami kuma, ma'ana suka ha'ince su. Mijin mazan su annabawa ne kaco kaf, amma sai suka ha'inci annabawan, ya zama duk abin da annabin yake gaya musu ba sa bi. Annabi Nuhu ba da Annabi Lutu, hai haka sunansa. Akwai mummunan aikin da ake kira da wannan sunan. To ba wai aikin ba ne mai wannan sunan, saboda sunan mutanen shi Annabi Lutu din ne suke wannan katobarar, sai ya zamo aka kira abin da wannan suna. Kamar yanzu misali a ce mutanen El-Zakzaky ko Ja'farawa, yawwa ana ce mana Ja'farawa, ai Imamu Ja'far Sadiq. Don aka ce Ja'farawa zagin sahabbai suke. An lura? Ai kaga zagin sahabbai ibada ce, ba bauta Allah ba ne ba. Kuma amma sai da yake cewa tsinanne ne ma yake zagin sahabbai. Mu ba ma zagin sahabbai. Sahabbai kai ka san ko su waye sahabbai zaka ce mana zagin su? To a je a nemo masu zagin sahabbai, masu zagin iyayen annabi, masu kafirta su saka su a wuta. Duk sun kafirta sahabban sun zuba su ma a wuta, kaje kuma sun zo sun ce mu muna zagi. To wannan kenan. To saboda haka sai ya zamo Allah ya buga misali ya ce kana ta tata abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma wa lam yughniya anhuma min Allah shay'a. Su ma jami'in tasniya da Nuhu da Lutu sai ya zama ba su amfana wa matan nan nasu komai a wajen Allah ba. Ma'ana kasantuwansu annabawa ne ba su iya tserar da matan nasu ba. Ba da ku ne muke karatu inda nake cewa batun aljanna ko mu rinka yafe wa juna. In an je aljanna ka je da sister ka da kuka, to ita sunanta, ka je da sister ka da kuka zauna a nan, to ita sunanta gimbiya a wajen hukin wadda ta zauna a nan duniya. In ta sa'a ta je aljanna, to kuma su yan matan aljanna suna zama khadimanta ne. Sai abin da take ta ce za a gidan kuma ba wani suna damuwa ba. Har nake cewa wata rana za su ce ku zo ku yi mana labarin duniya. Wurin da su kewaye da kai da sista da kuka zauna a nan, a zo a yi mana labarin duniya, sai ku zo ku zauna kuna ba su labari, mun je guri kaza an yi mazahara, kai ina ran da muka je haska shooting ɗin nan na kaset ɗin tunawa da wafatin sai da ka je, ka ya ka ji yunwa ranar nan, ya ke ka ji kaza kaza, misali an je ana ba su labarin duniya. Allah haka kuka sha a duniya, kai ai an lura. Har nake cewa inda ana gori a lahira matan duniya da a ce ana kishi irin na duniya na hauka, to da hurul ilmi da ba su sha ruwa a aljanna ba. To ita matan nan duniya da ta je ai tana da certificate, su kuma ba su da shi. Da an yi magana in ta gana ma ta ɗauko abin tana kakkarya certificate wanda Allah ya danka mata da hannun suna kakkarya rubutun zabar da gwalagwalai da ruwan ma ba na zinare ne ake bai yan matan duniya certificate. Ita kuma ba ta yi karatu ba, hurul ini ba ta da certificate. Da ta ɗauko yan duniya in tana kakkarya tana ya Allah na ha umu qur'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. An lura tana duba littafin ta certificate ɗin ta nan duniya da ta samu, da shi za a rinka hurul ini gori. To amma can ba gurin gori ba ne ba, amma dai saboda ke kina da kwali yanzu kin zo duniya kin yi magana da kin ci jaraba kuma baki je da kari over ba. Ai dalilin za a ce ha umu qra'u kitabiya, ku zo ku gani in karanta muku littafi na, inni zanantu anni mulaqin, ni zaman na tabbata haka Allah zai musamman na san Allah adalin mai ba da maki ne, ni kuma na san na faifaye komai. To hurul ini ita kuma ba ta da shi, haka take, ba ta karatun komai ba, daman a can aka yi ta a aljanna. To saboda haka in kika je aljanna ke ce shugaba, ko ku nawa ne ga mijinku? Za su yi mutum ma da ya je aljanna kuma a nan duniya bai taba aure ba, za su rinka cewa kai baka zo mana da gimbiya ba, kai da man rago ne a duniya ba kai aure ba, kai yanzu gashi duk ginin nan ba gimbiya. Saboda su ƙanshin su ma daban, yanayin gashin su daban, komai nasu daban, maganar su daban. Hurul in suna ji su ji daɗi yanda kika san zaki zo gidanki ba flexima, yana da daɗin zama, ana zauna dai bisa larura. To idan buraza ya je ya sami sistocin aljanna kuma bai je musu da ta nan ba, to zai sha gori, su ce kai yanzu daman a duniya baka auri kowa ba. Duk gidaje da dama, wani ma gidan da naje gimbiyoyi har guda huɗu na gani. Wani zai ce wani gidan da naje ya gidan manzon Allah shi ma huɗu ke gare shi gimbiyoyi. Shi sa aka ce ai sai idan nisa ahal janna Khadija ko da Asiya da Maryam, an kawo wata bayan su, mu ma ba za mu kawo kowa ba, sai wadda ta koyi da su a nan ita ce wadda ta koyi da su a nan ita ce ya zama haka. Amma wadda aka ce manzo Allah ce ina son Khadija saboda kirki da kaza da kaza, kullum ki dinga mana magana wata tsohuwa, an baka yarinya, wa yarinya ka ta faɗa, an baka yarinya wadda ta fita. Manzo Allah nan sai ya bace ce ba aban wadda ta kai ta ba, walanda ne wadda ta fita. To wannan ta bi sai da Khadija Amma mu dai bamu ce komai ba. Wannan dai shine sakamakon da muka fara gani a gare ta da ta samu daga manzon Allah, kuma ya ɗau yan kwanaki ma har yana bai mata magana. Kuma sun taɓa kai bango ga manzon Allah ai har ya yaji da gidan. Ya tafi ya zauna a masallaci yana harwa ce sai ya yi wata ɗaya. Sai kwana 29 ya dawo. Sai ɗaya ta ce kin ga mutumin ki yau nawa ga wata? Haka ta ce la wance kin ga mutumin ki da Allah yau nawa ga wata? Kin ga ba su yi masa randa ba kenan, ba batun ma za a ba shi haƙuri a laifin da aka yi mana. Laifi aka yi masa manzon Allah ba yayi yaji ya koma ya tare a masallaci yana ibada, ya ce wata ɗaya zai, ashe suna lissafawa. Kwana 29 ya dawo ya ce to kin ga mutumin ki me nake gani a gidan? Aka ce kwana 30 za a yi. Ba da haƙurin da bai samu ba kenan. Sai mu'ujiza da Allah ya nuna ya ce to ai daman wata wani yana 29 wani ya 30, wannan mai 29 ne, ku tsaya a jima za ku ga wata ya bullo. Sai ga wata da yamma ya fito. Saboda daga na yi wata ɗaya Muhammad wa ali Muhammad, amma sun ba shi haƙuri ga laifin da suka yi masa, sun yi nadama. To kun ga irin wahalar da manzo Allah ya sha bayan rasa sai da kaje, ba dole ya ta kuka ba, ya ta faɗata a gaban su. To shikenan sai ya kawo mana wannan batu. Wa daraba Allah mathalan lil ladina amanu mir'ata fir'auna wa maryama ibnati Imrana. A ɓangaren siha, a ɓangaren aikin ƙwarai, Asiya gidan Fir'auna ta fito ta yi aikin ƙwarai, ta samu yabo, ta zama matar manzon Allah ma gobe kiyama a aljanna tare za su zauna da sai da Khadija nan da muke wa hidima. To kuma matar Nuhu mai suna Wa'ila da matar abin da ya shafi Lutu, ita na dan manta sunanta. Kun ga su kuma ƙarshen su gashin wakila da kulan nara ma'addakin. Allah ya ce muka ce masa ku shiga aljanna ta ai ku shiga wuta tare da yan wuta. Su yan wuta ne kuma mazan su da annabawa ne. To saboda haka in kina da miji a nan duniya, in mutumin ƙwarai ne, in baki ƙwarai ɗin nan ba a banza. In kana da mata a nan mata ƙwarai, kai baka yi ƙwarai ba, in ka je lahira kiri za ga ba ana cewa yawmut tagabun ba, ranar tagabun. Akwai wanda zai zauna a nan da mumina kamar Fir'auna. An lura ba ya zauna da mumina a nan ba in matarsa ce. To sai ta yi imani, sai ta yi ta zama matan manzon Allah. To da manzon Allah yana da wata bijirarriya wadda ba ta yi mata da'a ba, wadda ta wahalar da shi, da a cikin matan annabi akwai bijirarriya, ni dai ban ce akwai ba. To shi ma da sai a bai Fir'auna. Yau mu tagabun kenan. Haka ake. Haka in an garin ku ne aka sani, makota da makota, nan gidan matar gidan mumina ce, amma mijin nata mugu ne, ya daɗe yana azabtar da ita. Yau ta zo lahira za ta tafi aljanna, shi kuma bai aikin yan aljanna ba. Wannan makocin shi kuma mutumin ƙwarai ne, kai ai salihi ne. Matarsa sai ta hau kansa ta duka, ta daka, ta gaji, ta sauka. Ya ce kin gama? Ce eh. Ce to in tashi in wanka? Ta ce eh, tashi ka je kai, kuma ka ɗauko mun soso na da sabulu na dai kai haka. Ce to ba matsala. An lura akwai ana samun irin wannan mazajen da mata suke can can a cikin gida. To sai a ce yanzu shi ma zai je aljanna, ita kuma mai hawa miji ta dirma za ta je aljanna. To yanzu ka gama ta wancan makocin, ya ce mata zo ga miji gidan ku ɗaya. Matan wannan mai duka ya ce je ki ga mijinki ta mai zazzara ido. Shine tagabun, yau mu tagabun. Kuma aka ce kowa a cikin mu yana da fili a aljanna, yana da fili a jahannama. In ka zo nan duniya za ka rinka tura kayan aiki ana gina maka. Duk wanda ka gina shi kenan. To in ka bar kangonka na wuta, yanzu ka ga misali, ai da cikin mu nan ba wanda zai ya gina gidansa na wuta ko? Ko yanzu yana can kango kenan? Haka yake. Aljanna fa kullum muna aika bululluka. Yanzu nan da ka ce salawa ala Muhammad wa ali Muhammad, aka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mala'ikun da suke miki decoration a ɗakin ki na aljanna yanzu suna can an kai musu gwalagwalai da kayan ɗaki da samirori kawai. Yau za su wunin yau suna lodi, suna tsara miki decoration ɗakin ki na aljanna. Haka abin da yake faruwa kenan. In mace ta zama ta ƙwarai, in namiji ya zama na ƙwarai, ai ta gina gidan da bululluka, ayyukan ka na ƙwarai da shi za a dinga taimako gini. Wani ma an ce sai an ce wannan wani irin bulo ne, ya ce ai wannan wani salati ne aka yi aka faɗi matsayin sai da aka je suka kwalla salati aka ce Allahumma inna ala Muhammad wa ali Muhammad. To bulo ɗin ma ya bambanta da mu a ƙashin kanmu. In yi wani abu in burge shi a ce ku yi masa salawat, a ce salawat ala Muhammad wa ali, a ce Allahumma salli ala Muhammad. To makin yana bambanta da wanda akan sai da aka rije kai, da wanda akan wani ne ya burge ko ya na ɗaya aka ce zo ya karɓi shi ne na ɗaya aka yi salawat.
Duk da bambanci an lura ana Muhammad wali na'am.
To mutum yanzu misali, mutum in mumini ne malam, ya auri matar shi mumina, sai ya yi shahada. Da ya shahada, ita kuma tana nan duniya, sai ta kuma auri mumini.
Eh.
Don an je can ya za a yi?
Tana da zaɓi. An lura? Yanzu ita ce mai zaɓi. Tana da zaɓi yanzu in ta je.
Malam, na farkon kawai.
To wannan ne wannan barar ina jin kishi yake ko? Tana da zaɓi in aka yi haka. An lura? Kuma sannan in mace sista ce ta shahada ba ta da miji. Kun san ɗaukakar da take samu? Ana ba ta zaɓi wa take a iya wanda ta taɓa jin labari wa take so ta zama matarsa. A iya wanda daga Adamu zuwa hura ƙaho. In mace ta zama shahida ba ta da miji. Haka ba ake fa cewa take so. Duk wanda ta faɗa shikenan. Ya ce ga amarya ka samu. Shi kuma ya karɓe ta hannu goma goma ba bibi ba. Yana munna yana cewa a taya salawat a zo walima ta shekara 1000 a gidansa. An ba shi wata ta zo daga duniya, wata gimbiyar duniya ta ce shi take so. Matan duniya sun fi na aljanna ba tsada. Wanda suka yi zaman nan duniya ba, saboda su sun zo sun yi aiki ai. Shi yasa ƙira zama ba ma ɗaya bace ba na aljanna. Saboda haka duk wanda mace a nan duniya ta yi shahada ko kuma mijinta ba na ƙwarai ba, in aka zo wannan tagabu ne, Allah ya bata zaɓi saboda tsaba haƙurinta. Allah ta'ala ce to ke mijinki fa ga yanda muka yi da shi, yanzu wuta za a kai shi, ya ake? Idan ta ce Allah na yafe masa a bani shi mu tafi aljanna, ba dan halinsa ba, ya zama dan aljanna. A nan Imam Ali ya gaya mana ai daga ciki har da matar da ta yafe wa mijinta sadaki, in ta je lahira za a bata buƙata 1000, ƙarama ƙarama daga ciki ita ce aljanna. 999 ita ce za ta kaga daga ciki har da irin wannan ina wance Allah sarki akwai wata ƙawata ta da muka yi makarantar bedi da ita kaza kaza, sai dai ba amiya ce amma na san tana ƙaunar sai da Zahara, ban taɓa jin ta soki harka ba. A ce wance a gidan wani eh tab ai ta daɗe da shiga wuta. A ce Allah ban ita, a ce aikin isa kirata wance a ce ina kike? Ta ce wallahi an ce tun da ba mai shi'a ba a duniya shine muke tashin wahala. Ce to shikenan yi haƙuri aikin tsira yau. Ce na gode miki wance, na gode ya Allah da ya haɗa ni da ke a duniya kika zama ƙawata. Ceto ba za a yi irin wannan. Kin ga wannan hidimar da kuke sai da kuke rena ko na san dai ba ku rena, godiya Allah kuke. To wallahi gobe kiyama in kuka so mu tsamo ƙawayenku da ƙawayen ƙawayenku da kuka sani daga wuta, sai kun sha mamaki ku kanku. Ba wai ku ba, wasu sai ba za a ba ku dama ne a ce duk wani wanda kuke ji yanzu bukatun sai da aka ji kuka sa a gaba kuke rayawa da ƙarfin ku da dukiyan ku da duk abin da kuka samu kun mai da shi na Sayyida Khadija. In aiki za ku yi da ɗabi'un ku kuna koyi da Sayyida Khadija. Ki aikata wa wani abu, ki yi mijinki wani abu na ƙwarai ya ce ya gode Allah ya miki albarka, ki ce to Allah ka kai wannan ladan aikin zuwa ga Sayyida Khadija saboda a wajen ta na ji tana yi wa manzon Allah irin wannan abun. To ke kuma ai ke ma ladan naki yana nan kuma ba za a rage naki ba, amma ita ma za a bata lada kamar wannan da kike. Kuma ta gani a ce daga wance ya gidan wane, ta ce yarinya arziki Allah ya mata albarka, Allah kai wa iyayenta albarka, kai wa zuriyarta albarka. Kullum ba sai da Khadija sai ta faɗi irin wannan. To me muka rasa dan Allah da Annabi? To shine. To saboda haka na yi batu a baya na ce mace ko na dan manta sigar yanda aka kawo abubuwa. An kawo abubuwa ne da namiji wanda matarsa ta azabtar da shi, na kawo irinsa masu shiga aljanna ba da hisabi ba, da mata kuma wanda daga ciki akwai batun yafe sadaki, akwai batun haƙuri da cutarwar mijinta. Ka san akwai wanda za a iya samun miji shi kuma mugu a zalimi maƙetaci, amma duk ta haƙuri ta mai da abin ta abunan zuwa ga Allah, ta rinka cewa mata yafe masa. To an je lahira shi fa tsiransa ba nan ana ta motsi kaɗan ya ce aljannan ki na tafin kafan mijinki, shi ma namijin ya ga dama sai ya murza gemun baki sai in taki mun taki aljanna. To ke ma za ki iya yanda akwai yanda mace za ta ita ma aljannan mijinta yana tafin kafarta. In an je lahira aka ce ya cutar da ke, ya cancanci shiga wuta, kin yi haƙuri ke kuma kin cancanci shiga aljanna, yanzu ya za a yi? Kina da zaɓi. Idan ta ce da shi ɗin take so ta zauna a aljanna, wallahi ya zama ɗan aljanna shikenan, an wuce wajen. Illa Allah ya ce ka san abin da kai mata, amma ta ce a bakka, to nan mu gwada maka matsayinta a wajen mu yau, je ka an bakka. Yanzu ya je aljanna ai tun nan zai iya ce zan rinka ce miki baba.
Ko in ya gida ya ce zan rinka ce miki baba. An lura? In irin wannan ya faru. To haka yake. To saboda haka al'amarin mata da maza ba wani abu ne mabambanci ba. Aiki ne kawai na alheri zai bambanta mu. Ka zo kana hutu ya kafin matarka ko in tafi ka aikin ƙwarai nan kiriki za ka je kana ke taimaka mun magajiya. Tallaba mun ce kai to yau mai firin mar'u min akihi ko wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, gudu ake an ga juna kama a haɗu ya ce yana buƙatar wani abu. To amma ke kuma Allah zai ce miki ba ki da mabuƙaci da zaki ba shi wani abu. Ashe kaga ba kowa ne yake. Ko lokacin ma a nan ma mun karanta a tafsiri ai manzo Allah yake cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Manzo Allah ya ce amma banda ni da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, mu kuma lokacin da wani zai ga ƴan uwansa ya tsere, mu kuma cewa muke ina ya namu ya namu, ina ya namu ya namu, haka suke. An lura? To kaga ya kake gani? Kowa zai gudu ya bar wanda suka rayu a nan duniya, amma manzo Allah ya ce mu ina cewa ina Fatima, ina Khadija, ina Hassan, ina Husaini, ina Ali, duk ya ce ni ina tattarowa, ba shi a cikin wanda za su gudu su bar nasu. To wannan shine dai dada. Kaga mu mun kama hanya babba ko? To mu dage mu gode wa Allah ba dan ƙarfin mu ba ya saita mu a wannan al'amari na Sayyida Khadija, kuma sannan ba gori za mu rinƙa wanda bai da shi ba, tausaya masa zami mai fatan su zo wanda muke tare da su. Wata jaraba ta faru, kasan kaman mata mafi yawa wasu aka yi aure, wasu kuma abin da ya shafi canza gari ko ta dai kadiya ta faru a zuciyarta, inda tana nan ɗan fara da Sayyida Khadija ana tare da ita. An lura musamman kuma ko da suna gidan mijinsu suna aiko da abubuwa, in za a yi infaki ne za a je a karɓo, ba gwaba mata za a ce ke yanzu tun da kika yi aure kaza kaza, ko tun da ka yi aure brother ka tafi kasuwa, da ku komai da kai ake, amma yanzu kullum kana kasuwa ba ka iya zuwa. Duk wannan mai sauƙi ne, larura ce ta kawo aka zama haka, da kuma irin yadda tsarin Najeriya take a ciki. Amma ina muku bishara, sai da Khadija fa har kamfanoni sai ta yi a Najeriya. Kamfanoni ba ƙwace na gaya muku, duk da lokacin ba lallai ina duniya ba, amma sai da Khadija har kamfanoni sai an gani, da gidan kiwon shanu da kaji rututu duka na sai da Khadija. Ni ina gaya muku wannan ne, ni yaƙini nake da shi a nan a wannan abin da nake faɗa. Sai ta yi kamfanoni da gidan kaji ne gashi nan nata ne. Wata rana in wata maulidi ya zo a buɗe a ce kowa ya shiga ya kamo. Ko ba ku lura ba, ba ku san sai da haratin nan duniya tana da fadak ba ko? To haka aka rinka yi da fadak. To wannan Allah ya ga dama ya itila'i ya dago sai da Khadija, kuma duk rana ce ta bullo. Akwai ta hannun da ya kare ta? Ba zai yiwu ba. Amma zai iya yiwa yanzu ana yi da wannan gobe ko ba wa'annan ba ne, su wancan ne da su wance. To su ma ba abin yana zuci, laruriya ne na rayuwa, zai iya yiwa a ce yanzu suna gefe, sai dai su gani a su ji daɗi su ce mun gode ya Allah da wannan al'amari har yanzu ya tabbata ake. Yanzu ba ga harka ba da aka taso, wanda aka taso daga farkon fara kiran sai zuwa yanzu ana lissafa maka sai ga sun kusa yawan na yanzu yan uwa. Amma yanzu wasu ne suke yi, wasu suna gefe sun yi wasu tawayiya, wasu na yaƙa haka, wasu kuma suna gefen zuruf ɗinsu ne ya mai da su haka. Amma har yanzu a zuciyarsu suna tare da abin da ya shafi al'amarin su sai da hafizahullah. To kaga irin wannan kenan. To saboda haka addu'a za mu ci gaba da yi wa ƴan uwan mu in mun samu kanmu, to mu rinka hango gaban mu, Allah ka ba mu sabati ko mun daren daɗewa mu tabbata a haka. Idan wani dalili da ya zo, misali nakan yawan gaya muku in abin da ya shafi iyaye ko maza, kar ki yadda ki ce da mijinki ke ba za ki yadda a ce kin daina zuwa wajen sai da al'amarin sai da Khadija sai dai ya sake ki. To yanzu kin saki sai da Khadija, kina cewa mijinki ya sake ki, ke zaki to hidima sai da Khadija, to kin saki sai da Khadija. Ba haka ake ba. Hakuri zaki daga can hidimta mata, ko baki da damar zaki turo abu, shi wannan da yake a ƙasa da Khadija kyautata masa, ki masa irin abin da sai da Khadija ta yi wa manzon Allah. Hawa ta ne ce kai wake da Allah ina kike karatu? Ya ce a'a kai dai mu ji, ai bana so ka rinka tuna mun da wannan abu. Ya akai? Ai karatuttukan nan da ake mana tarihin sai da Khadija da sauransu da al'amuran sai da nan ne da ni ba haka nake ba. Kai inda da ne ai ni fitsararriya ce da ke gana ba da raguwa, amma da aka gaya mutane sai da Khadija duk sai na limus shi sa duk abin da ke gani yana gudana. Ila in ya ce haka ne dama, yaushe ne za a yi maulidin sai da Khadija? Allah ya fa hana. Amma da kin yi kyakkyawan aiki a gani kin ce a nan kika sani, to sai ki ji ya ce ki shirya ki tafi, ai ban sani ba, yi haƙuri ki yafe mu. Ya ce a sai da Khadija ta yafe ma. An lura?
Amma ni tun yaushe na yafe ma ita da yanzu ta yafe ma, kuma kai ma yanzu in dai ka riga ka bari daɗa shi kenan, alhamdulillah, ka ci arzikin ta ne. In ba dan haka ba tab kana gani fa yan PDP daga miji ya fahimci APC sai ta ce sakani sakani, ya ce ni ma in baki na naushe ki. An lura? To kaga APC da PDP kenan. Amma bayan da za a yi kina mumini, mutum yana mumini kawai dan bai fahimci wani abu sai kice za ku yi rigima da shi akan wai ko za a yi miki dariya a ce yanzu ke ma kin fito ko kin a'a. Kuma daina kawo wannan a cikin zuciyarku cewa bari in dage ka a ce ni ma na rangwance. To in kika zo kika kin yi ne dan a ce baki zama raguwa ba, ba ki ladada, kin yi riya. An lura? Kawai kina yi ne iya abin da Allah ta'ala ya hore. A tsarin mu ba za mu bari ba har mu shiga kabari. To haka za mutum zai ci gaba da abubuwan da yake, da fatan Allah ya tabbatar da mu. Tafiya muke yi. Yanzu wannan aya da muka ta misali, muka yi misali da matan Nuhu da matan Lutu ko? Kun ga har muka yi maganganu da daman gaske wanda ma sai an koma baya za a ji wajen rikodin. To yanzu mu yi gaba? Na ga gashi ya ce inna hadha bayanil qur'ani, ya kamata mu tashi nan ko? In ya muku yawa, in kuma mu ƙara gaba, ni ma na fi son dama ni ba zan kima mu gama wannan ƙadiyya gaba ɗaya ba yau inda za ta ruku. Ta yi yawa? To mu bar ta haka sai mu tashi inna hadha bayanil qur'ani ya ce hurrim bil wuqufi indahu. Yawwa, wannan labari na qur'ani, bayani da aka mana na qur'ani, ya ce hurriyun bil wuqufi indahu, ya cancanta a tsaya a wajensa. A'a, kin faɗa ki faɗuwa ta zai yana ma ya ce ya cancanta a tsaya a wajensa, wata amul fihi, a tsaya a yi nazari. To shikenan, tunda mai littafi ma ya ce faɗuwa ta zo da zama, to a tsaya a yi nazari ko wasu idadi da yin tanadi na mafahimi wajen a fahimci me yake nufi. A tsaya a yi nazari, a tattali fahimtar me wannan guri yake nufi. Wa huwa ya tahaddasu an qimatil mar'a fi da'awatil ilahiyya, domin yana zantar da mu ne akan kimar mace a cikin da'awa ilahiyya, wa dauruha, da gudunmawarta, fil mujtama, a mujtama'a kamar zaman gari ko unguwa, wasra'ul hadarati. An lura? Wasra'ul hadarati shine iya nan nake so mu tsaya ko wa sani'i tarihi. An lura da ɗaukakar bunƙasar habara. Habara shine ci gabanta ita matar, wannan abubuwan da take yi ya bunƙasa a cikin jama'a. To nan za mu ya da zango ɗin ko wasu tarihi da samarwa da kai kyakkyawan tarihi, a faɗe ta bayan bata duniya a ce ai wance lalle gashi gashi. Kuma duk wannan abin da muka kawo su sai da Khadija da sai da Asiya da Maryam ba sun yi ne dan Allah ya saukar da aya ya yabe su ba. Kun gane? To mu ma kada mu rinka aikin dan a ce mana mutanen kirki. A'a, ba haka ba ne. Kawai zaki ne khalisan lillah. In an ga dama a ce miki yar kirki, in an ga dama a ce miki yar ba kirki ba, duk ma da za a faɗa. An lura? Laumata la'in ba ta sa mumini ya daina aikin da yake. Shi dai Allah kun yi ne yanzu dai kin riga kin san sai da Khadija, kin san matsayin ta, kin san matsayin mai kyauta mata, eh to zan ci gaba da wannan aikin aya ba ko a soka. To haka ake so mutum ya zama yana yin aikinsa. To Allah ya mana muwafaka da zama haka. Yace arba'u niswatin, yanzu tafiya kawai za mu yi. Mata huɗu, sayyidatu nisa'i, sayyidatu nisa'i, a sayyidatu alamihinna, su ne shugabanni a duniyoyinsu, duniyar Asiya, duniyar Maryam, duniyar Khadija. An lura? Sai me? Sai kuma ya ce Maryam, ita ce Maryam binti Imran, yar Imrana, wa Asiya binti Muzahim, da Asiya binti Muzahim, wa Khadija binti Kuwailid, da Khadija binti Kuwailid, wa Fatima binti Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa afdaluhunna alaman, ita kuma ta fi yawan duniyoyi. Ita ce a duniyar wata, ita ce a duniyar rana, duniyar saman bakwai, duniyar saman shida, duniyar saman biyar, duniyar saman huɗu, duniyar saman uku, duniyar saman biyu, duniyar saman ɗaya, duniyar mu wannan. An lura? Duniyan ƙasa ta ɗaya, duniyan ƙasa ta biyu, duniyan ƙasa ta uku, duniyan ƙasa ta huɗu, duniyan ƙasa ta biyar, duniyan ƙasa ta shida, duniyan ƙasa ta bakwai, da abin da Allah ya ce wa inna la musiuna, wannan dinna sai da zara ne mai bakin ciki sai dai ya mutu. An lura? Sai da Khadija. To shine ita ce aksar hunna alaman, ta fi su yawan duniyoyin ita sai da zara salamullahi alaiha. Ya abin nan. To shine wa me? Kuna ganin wajen? Na dan kauda kai ne. Na'am. Ita ce Fatima ko? Ga lamba na yansa abin kan mu ƙara koma lambar tun da mun biya. Warawa Ibn Abbas, Ibn Abbas ya rawaito Abin nan me daga inna Rasulullah sallallahu alaihi cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi wata rana khatta fil ardi arba'ata khutwa, ya zana zane huɗu a ƙas. Kala sai ya ce atadruna ma hadha, kun san wannan meye na zana? Qalu sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon su suka sani. Faqala sai ya ce afdalu nisa'i ahlil janna, su ne mafifita matan aljanna. Khadijatu bintu Kuwailid, Khadija ya Kuwailidu, wa Fatima bintu Muhammad, da Fatima yar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wa Maryam binti Imrana, da Maryam yar Imrana mahaifiyar Annabi Isa, wa Asiya binti Muzahim, da Asiya binti Muzahim imra'atu Fir'auna, matan Fir'auna. Wa'annan su ne shugabannin mataye na duniya. Yau mutagabun ɗin da nake kawo muku, to shine shi kuma sai ya zamo can za a yi masayeniya da yawan gaske da gidaje. Da na ɗauko mana misalin gina kayan aiki da ake aika lahira. Lalle mace ta dage da yin abin ƙwarai. In kika je aka buɗe miki, za a sa irin wannan abun a kare ƙofar birnin da aka gina miki. To idan kika buɗe kika hango abubuwan ciki, cap, dan dai ba a kuka a aljanna. An lura? Da sai kin yi kuka saboda alatin da Allah zai haɗa miki. Kun gani ko? To saboda haka sai ya zamo an dage, wanda ya gina filinsa na aljanna har ya zama kayan aiki ga sunan safaya an aji ba wani. To tagabun ɗin nan shine sai a bashi filin wanda shi kuma a nan ya zaɓi ya gina wuta. Shi ma can har kayan aiki ya taru yanzu gashi nan wasu bonanzan kayan aiki na bala'o'i da za a gina masa. Shi ma sai a ce ai wane yana da filinsa da bai ginawa, ya yi Allah wa dare da shi. To wannan ya gina nasa, sai ya zamo a baka nasa na aljanna da ya ƙi ginawa tunda kayan aikin ka har ya yawa sai ka gina nasa, shi kuma nan ya gina da naka. In an je za a yi tagabu a ce wannan da gidanka ne amma yanzu na wane ne, saboda kai ga abin da kai ga abin da kai, shi kuma ga abin da ya cancanci filinka na nan ya haɗa ya cancanci haka. Kuma abin da ya shafi mata ma, wancan ce matar ka ga can ko da a duniya ido ko zauna, to yanzu ba mata ce ba ta buƙatar ka zama da kai ana, saboda haka yanzu ga wani nan shi ne zai zama mijinta. In shi ma yana da mata mara kunya igigiya, sai a ce to yanzu ga tafi tsaro nan je ka ku zauna tare da ita kai ma sai ku je ku ci gaba da rayuwa. Amma da ita wata dodanniya yan yatsun nan nata zaƙo zaƙo, shi ma haka haƙori ya ƙirji katsau katsau, yawo yana da lalawa. Ta ce waye mijin nawa? Shi kuma ya ce wallahi baya san ta. Ta ce ya kai ne aka ce mijina. Sai ta kawo hannun nan mai kaifi, sai ta kamo shi. In ta kama masa nan to kumba sai ta bullo ta nan, zai iya zilliya. Ya ta ce my love ita matabi. Ta kama abin da ta jahi ta huhu da ma jiki, za a tafi can za a je kuma. Ka gani ko? To kaga Allah ya raba mu da irin wannan. To haka shi ma maza, in aka ce ga mijinki zai ku tafi, yake ce a ke a shi ma wannan farcen zai sa ya miki ɗaukar shaho da gaji ya caka miki haka da ihu ya ce yawwa I love you, ya caka ya saba ya tafi, shi ma ta sace can za a je a zauna a gidan wuta. To kaga Allah ya raba mu da irin wannan canjin. Yawwa, alhamdulillah. To shi ke cewa wa bi hadha bayan annabawi, da wannan bayani na annabta alkarim mai girma mai karamci, tuza Khadija, aka sanya sai da Khadija ta sanyu ko ta zama a cikin ƙudwa abin jagorori, wa uswa abin koyi, wa matsalan a'la kuma ta zama babba abin misali na ƙarshe lirrijali wa nisa'i ga maza da mata, ila jambi Asiya, ta samu aka dangane tare da Asiya, daura da Asiya, wa Maryam da Maryam almazakura taini, wanda aka ambace su su bi fil Qur'ani, Qur'ani alkarim mai girma. Abin nan fa natsa kula aya ta yi furuci karara da sunansu. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu mir'ata fir'auna, wadda ita ce Asiya. Allah yana bugawa muminai misali da matan Fir'auna da ta yi na ƙwarai. Kun gani ba mai mata butulci ba mun bata, ka gani ko? Kuma wa mar'ata wa Maryam banata Imrana, ita ma aka ga mana misali da ita. Su kuma kafirai wancan ana cewa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru mar'ata Nuhin wa mar'ata Lut. Kafirai ta inda za su san Allah ba sani ba sabo, kowa ya sai an mal ga matan Nuhu nan da matan Annabi Lutu. Fa kana ta abdaini min ibadina, suna ƙarƙashin bayin mu guda biyu nagari. Fa khana ta ma suka ha'ince su. Walam yughni anhuma min Allah shay'a, zamantakewa su ba su amfana da su da komai ba. Wakila da kulan nara, aka ce musu ku shiga wuta ma'addakilin, tare da yan wuta. To saboda haka ku kafirai, tunda muka yi matan annabawa ma haka, to za ku sha mamaki.
An lura? Jab dijan. Allah ya rufa asiri. Wannan aikin da matan Annabi Nuhu suka yi, an yi wa Annabi da yawa, amma mu ba za mu kawo wannan ɓangaren ba ko? To shine ya kawo misali. To inda inna hadha bayani, ya ce kaga wannan bayani alqur'ani, qur'ani aka yi masa dangane. Ana cewa Ja'fari ko Maliki, Zakzaki, mutumin Zaria. To wannan bayani wanda ya fito daga Qur'ani, na Qur'ani, sai yake cewa hirriyun, ya cancanta, ya kaman abin a ce yana da kyau sosai. An lura? Shine dai hirriyin da samu kalmar ka ta wata da aka fasara, amma dai yana da kyau sosai. Wajibi ne ya zama cancantacce ne bil kofi inda a tsaya a wajensa, a tsaya a yi nazari a wannan magana da aka kawo. Wata ta'ammuli, da kuma ta'ammuli shine nazari, kai ta'ammuli, kai amfani da zurfin tunanin ka fihi a cikinsa. Was tijla'i mafahimihi, da kuma yayi kawo bayanai. Ka san ai na tsaya ne ta maganganu masasalai da na dinga kawowa ko kan su malam turu nan da tambayoyi da aka yi ji haka da misalai da gidan aljanna nan da na kawo misali. To shine listijla'i mafahimihi, saboda a yaye kwakwalwar mutum ne ya fahimci me ake nufi. Yanzu wani iya tashi ya ƙara kawo wani bayanin, ya ce malam kamar misalin kaza, kamar misalin kaza ko ya ce eh, sai ka sha mamaki, sai ka ƙara ganewa. Wani inda wata za ta tashi a nan ta bayani akan haka. Shine wastijla'i mafahimihi, da yaye fahimtocinsa, kamar istijla'i, ka yaye duhun kan mutane, ya yaye kansa, a masa fefes, a fito da bayanin fes. Wa huwa ya tahaddasu, domin shi yana zanta, yana magana ne an qimatul mar'ati, akan maganar mace ne, bid da'awatul ilahiyya, a cikin da'awa ilahiyya, al'amarin addini akwai mata a ciki dumu dumu, suna zama abun koyi. Wa dauruha, da kuma gudunmawar ita mata din. Ba ana cewa daura ba, to amma a nan dauruha ma'ana gudunmawarta, fagen da take da shi fil majtama, a majtama. Majtama shine kamar a ce wannan matar bagobara ce, ko wannan bakatsiniya ce, ko wannan ba hadejiya ce, ko wannan ba kanuwa ce. To a Kano shine mujtama, ko a Najeriyance a dunkule mujtama haka. Wasarahul hadarati, haka ne? Eh, wasarahul, yawwa, wasara'u ne ko? Shine wasara'ul hadarati, da kuma ma'ana kamar daga bigiri. Kamar yanzu a Najeriya kaga ai muna da Zainabawa, amma daga shekara nawa aka same su? Mu aje Zainabawa, muna da Khadijawa yanzu ko? Daga shekara nawa aka same su? To amma yanzu gana suna sara'ul hadarat, suna yada, suna baza branch gurare daban-daban, hadarat gurare daban-daban, suna ta kwarmato. Shine sara'ul hadarat, kwarmato ko ina ga ya ce mu ne Khadijawa, dakarun sai da Khadija na ina a Katsina, la ilaha illallah, mu ne dakarun sai a ina ya kai an ce a mai ruwa, mai ruwan ku da sai daga ce mu ko muke ruwa da ita. An lura to haka ne da ɓangaren sara'ul hadarat kenan. Kaman ban cika san Hausar da na fahimta shine ka kwarmata abu, kaman yada abu a gurare daban-daban. An lura shine sara'ul hadarat. Wa san'ut tarihi, da kuma sana'anta samar da tarihi, barin baya. Yanzu duk wanda ya miƙe magana ji da zama a makaranta jiya ne, ashe an tashi daga makaranta, ya ce wani yake cewa amma mu ne ba mu muke faɗa haka, kuma ba wai tun ƙaho ba, shaye ko an ƙi ko an so ko a yadda ko ka a yadda ko kuna nan ko ba kwanan da ku yake. Ya ce dakarun sai da Khadija dole ku ne da al'amarin sai da Khadija. An lura shi mutumin da yake faɗi haka ya ce ko an so ko a ƙi, alfadlu alfadlu in ji annabi lil mutaqaddim. Yawwa, falala da wanda ya gabata. Duk wanda ya dago zai magana akan sai da Khadija ya ce halayen kaza ne ko yawwa. To saboda haka wannan ba ƙaramin ɗaukaka ba ce ba ta Allah ya zaɓe ku ya ba ku wannan dandamali mai girman gaske. Fatan mu Allah ta'ala ya ba da sabati kuma ya tsarkake mana ibadar mu. Su kuma suna taimakawa mutumin da ya rasa ikilasi a samun musu da ikilasi. To Allah ta'ala sai da aka ji da ke taimake mu wajen samun mana da ikilasi a ayyukan mu, alfarma annabi da iyalan gidansa a tsarkaka. To insha Allah ina ga ai mun kai ƙarshe ko inda muka yada zango, to za mu cike da ziyara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata Zahra'i sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasaratuhu ma istata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagaha assalamu min Allahil jalil. Fahani'an laki bima awlaki Allahu min fadl. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah, salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah sai zuwa sati na gaba ko Allah ya girmama lada, ya biya bukatu duniya da lahira, ya bada sabati, ya girmama ladan azumi, ya sa mu cikin wanda za a yanta dan daraja sai da Khadija.